Magariba ana yin ta 6 da
Zan ɗan yi ɗan minti ko 30 tun daga malam shi ma sai ya ɗan yi kaɗan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa baiwarsa da ni'imarsa gare mu, da kuma ƙara gode masa bisa musamman wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki. Da farko dai muna fara ba da haƙuri saboda jinkirin da 'yan uwa suka yi sakamakon an sa lokaci kuma an zo an yi abin da yake na al'adar Hausa ko in ce ƙasarmu da aka fara shine African time. To wannan gaskiya ba daidai bane ba, kamata an ce a yi lokaci a ringa zuwa kan lokaci don a yi abu a gama da wuri. To ba tare da ɓata lokaci ba, munasaba ta taɗa mu a nan shine tunatarwa da za mu ji daga wurin manya-manyan malumanmu da suke wannan unguwa, da babban limaminmu na masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma na'ibinsa na farko, wanda su ne za su gabatar da muhadara a daidai wannan lokaci. Duba da lokacin da muke tsinci kanmu, zan ba wa malam haƙuri kuma zan ba wa kanmu haƙuri da cewa za mu ji, za mu ɗan saurari, wato lokacin da za mu bayar ba zai zama ya abin nan ba sakamakon lokacin. An so a ci tun ƙarfe 4 da an samu yalwataccen lokaci da za a yi bayani sosai da sosai, amma haka ma muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayensa da ya amfanar da mu da abin da za mu ji daga wurin malam. Za mu fara da babban malaminmu Sheikh Adam Mahmud. Allah maɗaukakin sarki ya karfafe shi ya agaza masa. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
Filin naka ne, kar ka je ka ce za ka taƙaita mana, ka cinye lokacinka, ni kuma sai in ɗan tofa albarkar baki da addu'a.
To, jami'a.
Filin naka ne, malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da falalarsa ne, da jin kansa ne, da tausayinsa ne ya tara mu a wannan guri. Sa ta a sama, nan, ba na ganin sama. Yawa, wanda da falalarsa ne, da baiwarsa ne, da ni'imarsa ne ya tara mu a wannan guri a wannan yammaci na ranar Alhamis, saboda munasaba ta aure da Allah ta'ala ya azarta ɗaya daga cikin 'yan uwa waɗanda ake tare da su, Malam Sani Alkasim, ta aure. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka da alkhairi a cikin wannan alaƙa wacce take mai girma a bar shar'antawa a cikin wannan addini namu alhanif. A gurguje, duba ga lokaci, tunda tattaunawa ce dangane da wasu matsaloli kai tsaye da suka shafi alhayatu zawjiyya, wa ma'ana wata sabuwar rayuwa ko wata marhala, wani mataki ko wani matsayi daga cikin matsayi na rayuwa, shine rayuwa ta gidan aure. Kafin mu shiga kai tsaye, duk dai da an sha ji, amma dai mu ba ma gajiya da Alkur'ani ko yaushe, ba kuma ma gajiya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yaushe, saboda su ne kamar maɓuɓɓuga ƙwaya biyu mafiya girma waɗanda kowa yakan ɗauko hukunci daga wayannan maɓuɓɓuga ɗin, kuma su ne abu ƙwaya biyu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan." Na ban muku wasu abubuwa ƙwaya biyu wanda in kuka yi riko da su har abada ba za ku ɓata ba. Yace: "Kitaballah wa sunnata rasulihi."
Littafin Allah da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa kaga shi koyaushe gurin karanta shi, gurin fito da dalili ko ka gwada cewa abu abin shara'antawa ne da nassi na Alkur'ani ko nassi na sunna, wannan zaka ga la yashba'u minhu ulama'u, malamai ma ba sa koshi. Koyaushe akan sami kafa dalili da cewa abin ya tabbata da nassi na Alkur'ani ko ya tabbata da nassi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wanda yake sananne, muna ta karantawa koyaushe. Za ka ga a daga cikin ayoyi na Alkur'ani waɗanda suke gwada mana aure wani abu ne masharu'i, in na ce masharu'u, abin shar'antawa a wannan addinin na Musulunci, akwai ayoyi masu yawa. Ɗan kaɗan daga ciki akwai faɗin Allah Ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Wannan akwai ishara a ciki cewa aure abin shar'antawa ne. Sannan bayan wannan akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wannan duka an san su. To wannan kaɗan kenan. Sannan akwai faɗin Allah Ta'ala: wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. To da dai irin waɗannan wayannan a gurguje saboda duba da lokaci, ayoyi ne waɗanda suke ƙunshe, suke ishara zuwa cewa aure abin shar'antawa ne a addinin Musulunci da nassi na Alkur'ani, sai nassi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma duka ya yawaita akan harasunan mu, sai dai ba a ƙoshi da sunna ita ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Wannan duk an san shi shi ma, wanda duk ya samu dama falyatazawwaj. Ya faɗi kuma dalili kaman hikima ko illa da ta janyo haka shi auren: fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Wanda kuma bai sami iko ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa alaihi bisiyam fa innahu lahu wija. Sai ya kama azumi, wannan zai zama masa garkuwa kuma. Sannan da faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam: tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al'umama ko mukathirun bikum al'anbiya'a yawmal qiyama. Ku auri mata, idan kuka auri mata masu haihuwa kuma waɗanda kuke so, zan yi alfahari ma sauran al'ummatai ko zan yi alfahari ma sauran annabawa da dandazon taron ku al'ummata a ranar alkiyama. To su ma wannan akwai ishara ce a cikinsu, wannan nassin na sunna da yake nuna aure abin shar'antawa ne a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan kuma sai mu'amala. Idan muka ce alhayatu azzawjiyya, mu'amala ta aure, wannan wata marhala ce mai muhimmanci a cikin marhala ta rayuwa. Sannan kuma wanda ya shiga cikinta za ka same shi sabo, ya tsinci kansa a wani sabon abu da da bai saba da shi ba. Tunda ita mace sanda aka haife ta tana yarinya, a sanda take yarinyan nan sai nassi ya tabbata cewa wanda duk aka azurta bisa kaddara ta Allah da 'ya'ya mata ya kyautata musu, to kunna lahu sitran minan nar, za su zama masa shakamaki ko sitira ko garkuwa daga shiga wuta. Kaga mace a matsayin ya ba ƙaramin sha'ani ba ne, tana kare mahaifanta daga shiga wuta, an girmama ta a matsayinta na ya. Wannan kuma an keɓe mace da ambato. To sannan tana nan tana nan kuma in ta girma sai kaga kuma ta zama matar wani kuma. To sannan ta zama matar wani ɗin nan sai ta zama sutura ga shi mijin, ta zama ta tsare shi. Sannan ana nan ana nan kuma sai ta fara haifar 'ya'ya, sai ta zama kuma uwar waɗansu kuma. To in ta zama uwar waɗansu kuma sai kaga aljanna na ƙarƙashin kafarta kuma. Kaga ko ina a matsayin 'ya, a matsayin mata, a matsayin mahaifiya mai girma ce. Shi yasa kaga nassin Alkur'ani ya gwada a faɗin su girman su a iyaye: wa wasainal insana biwalidayhi, sai keɓe uwa, hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Kaga an keɓe uwa kuma bayan an yi wasicci ga ɗa ya bi mahaifansa ƙwaya biyu, sai kuma aka keɓe mahaifiya mace da ambato. Kaga mace a matsayin uwa kenan. Sannan kuma bayan wannan a nassi na sunna, hadisi na Abu Huraira, wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar in kyautata abokantaka ta, zamantakewa ta da shi? Qala ummuka, ma'aikin Allah ya ce masa mahaifiyarka.
Qala thumma man? Mai tambaya ya ce sannan kuma sai wa? Qala ummuka. Ya ƙara faɗa har sau uku. Sannan a na ukun kuma bayan na hudun ya tambaya, sannan ya ce masa abuka. Kaga wannan shi ma wani maziya ne. Shi yasa Ibnu Battal yake cewa wannan maziyar da ta samu, ta samu ne sakamakon wani guri guda uku da ba mai taya ta sai ita. Sai gurin ɗaukan ciki, gurin naƙuda, gurin shayarwa. Abinda dai zaka iya a gun naƙuda zaka iya ce mata sannu, ka kuma tallafa da maganin da kaka iya, amma jin raɗaɗin wanda ake ji, shi'uri na raɗaɗin, ita za ta iya ɗauka. Haka gurin shayarwa, haka gurin kuma ɗaukan wannan cikin. To malamin ya ce hikimar da aka ambace ta sau uku kenan kafin a ambaci a mahaifi namiji. To kaga idan muka duba wannan tana da girma. Shi yasa Allah ta'ala akwai nassosi da yawa ya gwada idan aka aure ta, ta zama mata aure, to kyautayi gare ta abin umarni ne, ko kuma abin da ya tabbata ne umarni ga maza a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Sannan ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, shine gun da muke nema. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, zamantakewa, mu'amala da su a matsayin su na matan aure. Allah ta'ala ne ya umarni wa ashiruhunna, ku maza ku yi zamantakewa mai kyau da kyautatawa tare da su. Fa in karihtumuhunna, idan kuma kun ƙi wani abu na halayensu, fa asa an takrahu shay'an, za ku iya ƙin wani abu ko maza, wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira, Allah kuma sai ya sanya alkhairai mai yawa a cikin wannan. To kaga wannan ƙarƙashin wa ashiruhunna bil ma'ruf, kaman malaman tafsir irin su al-Imam Ibn Kathir sun kawo irin tseren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi da Sayyidatu Aisha. Farkon zuwanta ta tsere masa, farkon zuwanta ta tsere masa, amma ana nan ana nan wataran bayan ta yi kauri, tunda sanda ta zo shafal-shafal take, ƙarama ce, ba ta yi abin da ake cewa irin cikar ɗaki ɗin nan ba, sai ya tsere mata, a sai ta tsere masa a wannan lokacin saboda ba ta da nauyi a jiki. To da aka kwan biyu kuma ta ji daɗi, jikinta ya yi kauri, da aka ƙare kuma sai shi ya tsere mata, sai ya ce hadhihi bitilka, wannan wacce na baki rata na tsere miki, na cinye ki a tsere, bitilka, an fanshe da waccan da kika yi min farkon zuwanki. Wannan yana gwada husnul ishara, kyakkyawan mai zamantakewa. Ba mutum ya zama kaman zaki ko kaman ba shi da gurin da zai abin, ko kuma kaman mafarauci ya sa abin farautarsa a gaba yana ihu yana kyara yana bin duk wata hanya da zai rikita shi ya ga ya kama shi. Ba irin wannan zamantakewa irin ta mai kaushi. Sannan ko bayan haka da faɗin Allah ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. To gunda muke nema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun Hakim. To wannan walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, su ma matan sun samu a ba su mithlu alladhi alaihinna, irin misalin abin da ya wajaba akan su, bil ma'ruf, a ba su da ma'rufi. Abin da ake gwadawa, ai akwai abin da yake kan mace na tagadi yadda za ta yi ta jawo hankalin abokin zamanta, abin da ya shafi tsafta, zance daddada, abin da ya shafi wata kwalliya, abin da ya shafi dai. To su ma walahunna sun samu a ba su mithlu alladhi alayhinna, misalin abin da yake kansu na wannan wajibin, bil ma'ruf, da kyautayi. To a ƙarƙashin wannan shi ma Ibnu Abbas radiyallahu anhu yakan yi wanka, ya sa kaya masu kyau, ya sa turare, ya fito dai tsaf tsaf, sai ya zamansa a gida. Wannan abin da yayi na iyalinsa ne ta gan shi, na iyalinsa ne ta gan shi, yanda shi ma yake so ya ganta tsaf tsaf kaman asa ce, to shi ma ta gan shi kamar asa ce, saboda walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kaga wannan nassi ne na Alqur'ani dai da yake gwada kyautata zamantakewa da mata ga mata. To akwai su da yawa. Bayan wannan kuma sai nassosi na sunna da suke gwada haka. Babban magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya kusa barin duniya Ta burge shi watakila tsawon wata 6, sai kuma ya ga wani abin ƙi a tsawon wata 6 sau ɗaya. Kaga ai bai kamata ya kiyasi akan abin da yake ɗan kaɗan ba, ya rufe ido ga barin ganin alkhairanta masu yawa. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana gwada yadda za mu kyautata zamantakewan mu da su. To a gurguje, abin da zai kyautata zamantakewa a gurguje sakamakon waƙi'i da muke gani da kuma wani madubi da muke da shi na zamantakewar waɗansu daga magabata. Abu na farko, ma'aurata a matsayin wata sabuwar rayuwa da aka tsinci kai, da ba a saba da ita ba. Duk abin da aka ce yanzu ya zo maka, to dole akwai buƙatar sanin makama. Abu na farko shine ba laifi ba ne wacce ta shiga a matsayin amarya don ta tambayi miji a zaman da suka yi, menene kake so, menene yake burge ka, menene kuma abin da kake ki, domin na ji in aikata wanda yake burge ka, in kuma nisanci wanda baka so. Shi ma kuma ya tambaye ta wannan, menene yafi burge ta, menene abin da bata so, domin ya ji ya guda wanda yake bata so, ya kuma tsayi akan wanda yake yana burge ta. Ba laifi ba ne wannan. Babban alkali, Alkali Shuraihu, yana sanda yake hakaito labarin zamantakewarsa da iyali har ta yi karko, ya ce farkon zuwanta sai ta ce masa ita fa baƙuwa ce a nan gidan, kuma baƙuwarsa ce, shi ta zo ta samu ya auro ta a matsayin matarsa. Ta ce mu zauna ka faffaɗa min menene yake burge ka don in sani in guda, a me yake burge ka don in sani in tsayi da wannan, menene kake ƙi don in guji wannan. Alkali Shuraihu ya ce na zayyana mata, ita ma na tambaye ta ta zayyana min, ta aikata na wani aikata nata. A ƙarshe ce zaman su yayi kyau, sannan kuma aka samu zama da nasiha ma juna da girmama juna. To abu na farko kenan, in an shiga farko a fara kiyaye wannan. Wani zai iya furtawa, wani kuma yau da gobe a zamantakewa kakan gane ya fi son kaza, ya fi son kaza, baya son kaza, baya son kaza, kakan gane wannan. To saboda haka wacce duk ta shiga a farko ta mai da hankali akan wannan. Sannan abu na biyu, akwai abin da yake wato matsaloli, wannan dole sai an samu matsala, ba gudun wannan dama afkuwarta ka ce ba za ta faru ba ma, ka zo da wani abu wanda yake korarre, hankali ba zai karɓa ba, al'ada ba ta karɓa ba, yau da gobe ma ta jaruba, dole in dai an haɗu mutum biyu sai an ɗan samu saɓani wata ran, dole ne. To dama matsalar inda take gurin warware saɓanin ko kuma gurin ya za a fahimci juna, a nan matsalar take, a nan ake samun tunzura, ake samun bijirewa. To idan aka samu wannan, aka sami 'yan matsala ƙarama, dama idan an tafi a san za a samu wannan, kada a dinga mai da ƙarami babba ana kammama shi. Abin da yake za a iya sasanta shi a zamantakewa kuku biyun kawai, ba tare da an shigo da wani ba, a sasanta, kada a faɗaɗa. Saboda idan an faɗaɗa ɗin, a cikin wanda ka faɗaɗa aka faɗaɗa suka ji suka shigo, ba lalle ba ne ba kowa ya fahimci yadda abin yake. Wani zai iya ƙara wa wutar fetur kawai ta ƙara haɓaka, wani kuma zai iya zuwa da wasu kalmomi wanda za su lalata fahimtar juna. To saboda haka matsala ƙoƙari ake kada a batta ta yi faɗi, a tsuke ta, a dinga tsuke ta koyaushe. Ke kada ki dinga yawan kai ƙararsa akan abin da yake za a iya warware shi, shi ma ana neman sa, kar ya riƙa yawan kai ƙara akan abin da za a iya warware shi a tsakaninku. Amma fa idan abu ya ta'azzara, wannan ba laifi ba ne, nassin Alƙur'ani ya gwada akwai fa ba'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Wannan ba komai ba ne. To amma shi ma kan a zo wannan marhalar, wallati takhafuna nushuzahunna, wanda aka ji tsoron wato bijirewarsu da kuma kangararsu, sun kangarewa namijin, abin da aka faɗa wa mazan su yi, fa'izuhunna shine farko, su yi musu wa'azi, ku yi musu wa'azi ku maza. Wa'azin an faɗi sau nawa? A'a, ba a faɗa ba. A yi wa'azi, a yi wa'azi, a yi ta jan hankali. Sannan kuma a gun wa'azin idan har ba a yi amfani da tausasan kalmomi ba, sai su ƙara kuma dugun zama abin. Shi wa'azin ba faɗa za a zo ana ba, da hikima. Ana son almau'iza alhasana, kyakkyawan wa'azi. Sannan bayan wannan, wahjuruhunna fil madaji'i, mataki na biyu, ƙauracewa a gurin makwanci.
Buhunna shi ma dukan idan an zo ghairu mubarrih, ba wanda zai karya kashi ko wanda zai tara jini ko wanda zaka zage kaman wani wanda zai cutar da kai zaka kare kanka, kaman wani sa'anka ko kuma kaman a filin dambe, ba irin wannan ba. Ana yi ne dan ta fahimci cewa akwai damuwa a tare da kai. Sannan kuma la tadribu alwajha, kar ku daki fuska ko mazaje, banda dukan fuska. To sannan a daidai wannan matakin da kake bi ƙwaya uku, fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, in suka dawo kan turba ta daidai, kar ku kuma nemi hanyar rabuwa da su. Inna Allaha kana aliyan kabira. Kaga ayar sai aka rufe ta da sufar Allah ta al'ulu da kuma sifarsa ta girma. Kai da aka baka wato girma a kanta da shugabanci, Allah ta'ala ya baka wannan damar, ka sani kai ma a kanka akwai Allah wanda yake al'aliyu al-kabir. In kai babba ne a kanta, to akwai Allah wanda yake sama da kowa kuma ya fi kuma komai girma. To wannan matsalar sai ta kai har idan za a kai ƙara za a fitar. Wannan kuma akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sanda a ɗansa Abdullahi ibn Amri, bayan amaryar ta zo, sai kawai ya tsiri wani abu. Shi bai san shimfiɗa ba, bai san ya bata lokaci ba. Duk sanda ta lalube shi kiyamar laili yake, kiyamar laili, inda rana ne kuma azumi yake, ko dai zikiri, karatun Qur'ani, ko kiyamar laili, ko azumi, ibada kawai, ba shi da wani lokacin ta. Saboda shi haka ya fahimta. To ta yi haƙurin, ta yi haƙurin. Kaga irin wannan matsalar ta yi jan hankalin bai ji ba. Kaga irin wannan dole a fitar da shi ga waɗanda suke waliyai wanda za su shigo cikin sha'anin. To ta je ta sami a Amr ibn al-As, da aka tambaye ta abin da take faɗa cikin jin kunya, take cewa lam yata lana firashan. Wannan kaga kunya ne. Lam yata lana firashan, bai taka shimfiɗan mu ba. Kaga balantana ya kwanta, taka ta ma bai ba. Sannan kuma ta ƙara cewa walam yufattish lana kanafan, labulan mu kuma bai ɗaga shi ya sake shi ba, kamar mu saki labule tare da shi. Kaga alkunya ce na a koda yana da wannan sallolin daren da waye, to inna li ahlika alayka haqqan, ahalinka su ma suna da haƙƙi a kanka. To wannan irin wannan matsalar wacce ta dugunzuma, ta ta'azzara, ta girmama, ba laifi ba ne kuma dan an fitar da ita ga waɗanda suke ahalin su ji dan su ɗau wani mataki. Amma 'yan ƙanana ƙananan wannan kowanne gida akwai, hantsi leƙa gidan kowa ne. Kada a dinga in kana yawan kina yawan kai ƙara ko tana yawan kai ƙara, sai a gaji da ke ko sai a gaji da shi. Ku koyi warware matsala da kanku. Sannan sai abu na uku, girmama duk wanda kika san mai gidanki yana ganin girmansa, da duk wanda yake na musamman ne a gurinsa, farawa daga mahaifiyarsa, mahaifinsa, ‘yan uwan babarsa, ‘yan uwan babansa, sannan kuma da wasu mutane na musamman a rayuwarsa waɗanda yake ganin kimarsu, waɗanda taɓa su zai ɗaga masa hankali. To dole sai kin kiyaye girmansu, shi ma kuma zai kiyaye naki girman mahaifan. Suruktaka sai an mutunta ta. Wannan zai ƙara ba da zama na fahimta a tsakaninku. Daga cikin nassi da malamai suke kawowa wanda yake gwada mana taɓa fa wanda mutum yake ganin girma yana janyo fushin mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi haƙuri, mafi haƙurin halitta ma baki ɗaya, ya fi kowa haƙuri. Amma sanda Aishatu radiyallahu anha, duk da san da yake mata, duk da san da yake mata, tunda an tambaye shi, wani daga cikin sahabbai ya tambaye shi, man ahabbun nasi ilaika, wa ka fi so cikin mutane? Yace Aisha, ita yi fi so. Sai mutumin ya ce watakila dan ban ce a mazaje ba zai ce ni. Yace fa minar rijal, sai ya ce abuha, babanta Abubakar ne Siddiq. Sai ya ce to sannan kuma sai wa? Yace Umar. Ya dai fa'adda rijalan, ya faɗi wasu mazaje, har yanzu ba a zo kan mutumin ba, kan sahabin. Shi a ganinsa sakin fuskar da ya samu shi aka fi so. Shi ne ya ce bari dai ya tambaya, ya laluba, ya ɗan ji. Sai ya ji ashe abin dai kyakkyawar mu'amalar manzon Allah ce. Duk wanda ya zo gunsa sai ka kaman kai ne number one a gurinsa, haka yake. To duk da san da yake wa Aisha radiyallahu anha, wani lokacin ta faɗi kalmomi akan Khadija, duk da ba su kishi ba tare a bata duniya, har a ƙarshe take cewa laqad abdalaka Allahu, Allah ya canja maka khairan minha, wanda tafi alkhairi fiye da Khadija. Manzo Allah ya ji ba daɗi har ya yi fushi, har a cike ya ce la wallahi A'a, sayar da wannan maganar haka, na rantse da Allah, ma abdalani Allahu khairan minha, Allah bai canza mafi alkhairi daga Khadija ba. To kaga ko idan kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taba kaman Khadija a bata duniya, husnul ahdi min al-iman, ya ji babu daɗi har ya kare, ya ce Allah bai canja masa mafi alkhairi ba, mafi alkhairin ta ba, to waye ni, wane ne shi wanda zaki aura, ko wane ne shi? Ba zai kai haƙurinsa ba, ba zai kai ba, ba zai iya ba. To wannan yana gwada duk wanda miji yake ganin kima, kama daga iyaye da waɗanda yake darajawa, a daraja su za a zauna da shi lafiya. Shi ma kuma miji, duk wanda mace take ganin kima, suke da daraja a idanta, ya daraja su, zai zauna lafiya. Amma idan fa zai dinga taɓa iyayenta, to za a samu matsala. Za ta ga in ya taɓa iyayenta, yadda iyayenta ba su da daraja, to darajarsa za ta ragu a fuskarta, kamar yadda ita ma tana taɓa wa'yancan za a yi kanta. Sannan sai abu na huɗu, a tuna alkhairan juna. Kowa yana da alkhairi. Idan ba a yawan tuna alkhairan juna, shi miji idan sanda ya zo ya samu zamiya, ko ku a'a ya zo da wani abu wanda zuciya ba ta yi daɗi ba na abokin zama, sai aka manta alkhairansa, to kowace kalma za ta iya fitowa. Amma idan ana sane da alkhairansa, ana tuno alkhairan, wannan tuno alkhairan zai zama garkuwa ga yi masa raddi, ko kuma garkuwa ga wato faɗa masa wani abu mai kaushi wanda za a munana masa. Haka shi ma idan yana tuno wannan alkhairan nata, wannan ya dace dai da faɗin ma'aikin Allah, in kariha minha khuluqan, idan fa ya ga wani abu wanda yake ki tare da ita, ay radiya minha khuluqan akhar, ai ya kuma so waɗansu kafin wannan ya abu. To wannan shi tuno alkhairi babban sha'ani ne wanda yake kawo haƙurƙurtar da zuciya. Idan wanda kake so, ko wanda kai namiji wacce kake so ta yi maka wani abu wanda ya baka kaushi a rai, kana tuno alkhairanta kuma sai ka ga abin kuma ya tashi hankali. Wani ya taba zuwa guri na bakunta, ni ba ashe wata wacce suka taba zama, yana yawan faɗa min alkhairanta sosai, amma dai kaddara sai da suka rabu, ita ce ta bijire kan wani abu da shi kuma ya kasa gyarawa. Amma yana zuwa da aka ce ta ɗan samu matsala tana asibiti, wallahi sai na ga ya canza, sai na ga gumi yana keto masa, ni na gani da idan dinana, sai na ga kuma idansa ya canza, sai na ga ya tashi. Ba mu karasa abin da za mu karasa ba, na ce me asibitin zai tafi, ba matarsa ba ce a lokacin. Amma sai abin da ya furta min ƙwaya ɗaya wanda ba zan manta ba, sai ya ce min kai, wannan fa tana da alkhairai masu yawa, wanda rashin alkhairin ta in ka tashi gwadanta ta da alkhairin kwata-kwata ba za ma ka ga rashin alkhairin ba, alkhairan ya binne rashin alkhairin. Sai da ya faɗi wannan a kanta, kaga ba abokiyar zama ba ce, amma ya faɗi wannan. To sannan kuma tunda ana tunja-tunjar komai, abin da yake ce min alkhairan wannan gaskiya ma abokiyar alkhairi ce. To kaga wannan yana ba shi damar tausaya mata har bayan rabuwa. To sannan bayan wannan akwai zaman amana mai ƙarfi. Amanar da take tsakanin ma'aurata ba ta wasa ba ce. Shi yasa za ka ji a wannan Hausawa suna faɗan cewar matan mutum kabarinsa. Wannan amanar kuma Alƙur'ani ya gwada mana, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matayen tufa ku ce, kuma mazan tufofinsu ne. Kakon aka ce tufarka, ai kaga amana ce mai ƙarfi, tana sitirce ka ne kada a game, kada a ga wato kaman al'aurarka, tana sitirce maka al'aura ta ma'ana, tana sitirce maka al'aura ta zahiri. Kuma sitirce al'aura ta ma'ana ta fi ƙarfi fiye ma da al'aura ta zahiri. To matan mutum tana sitirce masa al'aurarsa a zahiran wa ma'anan, hissan wa ma'anan. Shi ma namiji yana sitircewa matarsa wannan. To daga wannan za mu ga Hamnatu binti Jahash, sanda aka zo aka ce mata an kashe ɗan uwanta Abdullahi bin Jahash, sai ta yi istirja'i, ta kuma roƙa masa gafara, amma ba ta yi komai ba, tana nitse.
Aka zo aka ce an kashe khalinta Hamza a ranar Uhudu kenan. Ta yi istirja'i, ta roƙa masa gafara, tana tsaye ba ta yi komai ba. Sai kuma aka ce an kashe Mus'ab bin Umair, mijinta kenan. Ana faɗa an wannan, sai ta yi ƙara, ta yi ihu. Bayan ta yi ƙara, ta yi ihu, ta kuma ta ce musiba ta same ta, ta shiga uku, kamar jikinta ya kasa, kafarta ta kasa ɗaukan jikinta, saboda an ce an kashe wa mijinta. Ba a zarge ta ba a lokacin. Sai ma lafazi da masu sira suna kawo shi, aka ce ma'aikin Allah, ga malamin hadith, ban san ingancin ba ne, zan faɗa ya bincika, ni ma zan bincika, na san shi asira. Inna zaujal mar'ati minha labi makan, inna zaujal mar'ati minha labi makan. Ma'ana hakika mijin mace a zuciyarta yana da wani matsayi saboda halin da ta shiga. A halinta ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ghafirla. A'a, an ce ga dan uwanta shaqiqi Abdullahi ibn Jahsh, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ghafirla. An ce mijinta falaulawat, fasarakat wa laulawat wasahat, ta yi ihu, ta yi ƙara, sai rirrike ta kuma aka da aka faɗi namiji. To kaga wannan yana nuna amanan mai menene, mai ƙarfi ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa akhadna minkum mithaqan mai galiza, wa akhadna minkum mithaqan galiza. Alƙawari ne mai ƙarfi sosai. To da haka ne wanda yake shiga ma tsakanin miji da mata, idan matsala ta taso ya ba a hankula. A satin nan ma haka ya faru. Wasu da suka zo min ca suka yi lalle wani aure rabuwa zai. Tun ran Asabar da Lahadi suke min ayi min waya, da an zo fa a raba, da an zo fa a raba. Ca nake musu to, amma ni na san me nake, tunda mijinta ne da kuma 'ya'yansu ƙwaya biyu. Tunda na kira shi ya ce zai zo, ya kuma zo, ta kuma zo. Yana shigowa, kallon da na ga ta yi masa, a zuciyata na ce to kaga sai na taka a hankula, kada wa'yancan su tunzara ni. Bi zan a hankula, in ba haka ba zan shiga tarnaƙin da ba zan fita ba. Wallahi ko da aka zauna ilai, wallahi kusa da shi ta taso ta zauna. Kuma ga babanta, ga mijin ya zauna, da tana baya, sai na ga ta zo kusa da shi ta sanfi, tunda wajen wata 4 ko wata 5 ba sa irin ba a gida ɗaya suke ba. To ina ganin wannan, sai na ga in za ta yi magana tana hararsa, kuma hararan na ga ta musamman ce, na ce dai in ba a hankula a wannan sha'anin. Ƙwarai kuwa sulhu ne. To da aka ba aka ba a hankula, sai ya ɗauko wasu 'yan dubunnai haka, tunda ya ce a saiwa yaro menene ko yarinya, sai na ga ta amshe. Da na ga ta amshe, sai na ce mata, sai da ta amshe kuma sai take ce masa wai wannan nawa ne? Bayan kun aida kamata ya kan ta karɓa ta ji nawa ne, amma ta amshe tana nawa ne wannan dai dan da mutane. Sai na ce a ta karɓa ai babu wata matsala. To dai a nan na ce wa iyayen yanzu abin da za yi, a bashi sati 2 ya je ya san kalmomin da da yayi yake mata sanda yake nema zai aura. Yanzu ya je ya amfani da wayannan kalmomin, in sun dawo falillahi alhamdu. To kuma tunda suka tafi ban ji wani korafi ba. Kaga yanzu nan da sati 2 idan suka dawo, watakila kaga abu kuma ya canza. Sai kaga su iyayen da suka nemi rabawa za a yi, ashe kuma akwai saura. To kuma idan an raba ba a rabu ba, akwai 'ya'yan. To kaga duk wannan yana gwada wannan dai lafazin na inna zaujal mar'ati min halabi makan, mijin mace akwai wata amana mai ƙarfi a tsakaninsu. To akwai kuma the same wata wacce ita ma ta taɓa kawowa, amma da ya zo sai na ga za su mai da mu kamar gwanda dai mu ce su je ma su sasanta kansu. Sai na ga idan ya faɗi abu, abin kaman jin haushi ne, sai in ga wai dariya abin ya bashi, amma haushi ya kamata ya ji fa. Shi ma idan ya faɗi abu a kanta, maimakon ta ji haushi, sai in ga dariya abin yake bata. Sai na kaman su ne mana dariya su biyun, kuma ita ta kawo korafin, ba kai kace in fita kaza ba, ƙarya kike. Na ce su je su sasanta kansu. The same shi ma wani an ƙara zama, yana zuwa kan a ce komai, abin da yake nema shine zai iya dawo da ita, aka ce zai iya, yace to kan a fara tattauna shi ya fa dawo da ita. To ya zaka iya shiga wannan sha'anin? Kaga sha'ani ne mai girma tsakanin mace da namiji. To sai abu na gaba, an nuna lokaci, akwai abin da ya shafi abin da ake magana akan dai wannan kuma wani alkali shi ma sun tsaya a gabansa. Da aka tsaya a gabansa, korafin da ta kai namijin nata wani sashin sadakinta da bai cika mata ba. Wannan sashin sadaki da bai cika ba shi take neman haƙƙinta ya biya ta. Aka ce ta zo da shaidu, ta zo kuma da shaidu. Shaidun nan duk sun zo sun halarci kotu. Shaidun ta zo da niƙabi. Aka ce to shaidun suka ce abin da suke so ta ɗage niƙabin su san shaidar da za su bayar ita ce matar.
Ai ba sa ba da shaida akan mai lullaɓaɓɓiyar fuska ba, ko ita ce ko ba ita ba. Sai ba ta ɗaga ba, suka takura sai sun ga fuskar za su ba da shaida. Mijin da ya gano ba ta so a gaban mijin, ba ta so a ganar wa mijin fuskarta, ya gano haka sai ya ce eh, ya yadda tana bin sa, ba ma sai an shaida ba, yayi ikirari saboda kada ta ɗage fuskarta. Ya ce yayi ikirari, ya yadda zai biya kawai. Ita kuma da ta gano ya dan kar a ga fuskarta ne ya sauri ya karɓa, ba sai an yi shaida, sai ita kuma ta ce ta yafi a take a gurin. Sai ta gano mutuncinta yake karewa, kada a ganin fuskarta, ririta ta yake, ta ce ta yafe. Alkali ya sallama abu. Kaga yanzu shiga irin tsakanin miji da mata da haɗari ko babu? Akwai haɗari, saboda suna da amana mai ƙarfi. Sannan sai abu na gaba, kau da kai. Wannan kau da kai da haƙuri, musamman gurin furta lafazai. Namiji, mata su kiyaye lafazan da za su furta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, in ta fusata wani lokaci takan faɗa abin da za a tambaye ta ma daga baya sai ta ce ita bata san ta faɗa. Takan ce wa miji wani lokaci, ma ra'aitu minka khairan qat, da ɗai ban taɓa ganin alkhairi a tare da kai ba. Wai duk inda aka ratso wajen shekarar su 30, 20, 15, duk za ta iya sassabiya ta ce ko da ɗaya bata taɓa ganin alkhairi a tare da shi ba. To kaga wannan a kiyaye lafazi. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan wa qulu lin nasi husna, balantana kuma miji. To sannan shi ma kuma miji sanda ta faɗi wannan karye ya hargowa, dama ya gano wannan butulcewar akan same ta a tare da su. Kar ya ɗauka wani abu ne wanda in ta faɗi haka zai rikice, kawai sai ya mai da abin da ya haƙurƙurtar da kansa, ƙarfe shi kaɗai baya amo. To sai na biyun ƙarshe, tun daga yanayin lokaci, ta ajiye girman kai, ko ita 'yar waye, shi ma mijin ya ajiye nasa girman kan, saboda alaƙar auratayya ta yau da kullum ta fi ƙarfin wannan. In kana jin izza, ko ke kina jin izza, ba dai ga mijinki ba, shi ma ba ga ke ba. A yi dai girmamawa, tunda alhayatin zaujiya ta fi ƙarfin wannan. Akwai kissa da ake kawowa, ɗaya daga cikin khalifofi na Banu Umayya, akwai Khalifa Hisham bin Abdulmalik, sai ya auri wata ita ma 'yar wasu mai jin kanta, shi ma gashi halifa mai jin kansa, sai ya auri wata ana ce mata Lubabatu bintul Husayn. Da ya zo tuffar hannunsa, tuffa da zai ci, da ya gutsuri tuffa ɗin, wai maimakon ya yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, yakan tsotsi kashi ya bata, ita ma in ta tsotsa kuma ta bashi gun da ta tsotsa ya tsotsa, irin haka ya gwada husnul ishra, kyakkyawan mu'amala. Shi wannan halifan yana jin haka, Hisham, da ya gutsuri tuffa ɗin, maimakon ma ya miƙa mata, bata isa ba, sai ya cilla mata, irin su manya, kuma fa matarsa. Kaga takabburanci ko? Tana ɗauka ita kuma tuffa ɗin, sai ta ne ta dubi daidai inda ya gatsa, amma da ya bata, ya kira ta, ya ɗan sa mata, ai ta san soyayya, za ta karɓa. Sai ta ɗauko wuƙa, ita kuma za ta gutsire gurin bakinsa. Da ta ɗauko, ya ce me za ta yi da wuƙan nan? Ta ce a umitu anhu al'adha, ta kira abin adha, yawa datti da ƙazanta yau da ya sa a gurin, shi zan cire. Kaga ya takabburanci, ta takabburanci ko? Dan ya gwada shi halifa ne, kawai ya kalle ta ya ce tsallaktuki, je kina sake ki. Kaga ai takabburanci ne ai. Saboda haka ko kai gwamna ne, ko kai shugaban kasa, ko kai malami ne katin batsa, kana ga kam da yawa ma wani malamin zai magana, baki ganni ba, ta ce na ji ka kana hayaniya. To abunta ne ai, waye kai misali. Kam da yawa wanda a cikin irin rayuwa hayatu zaujiya ya yi haƙuri da irin wannan babban malami sosai, har aka samu karama, aka ce irin wannan hasken yake haskaka gidan saboda haƙurinsa. Amma ran da ta rasu hasken ya bushe, ba a ganin hasken, an ake ganin ya haske ya tafi, sai ya ce karaman matacce, amma ba ita bace, cutar da shi take, ya haƙura dan shi ne, saboda wacce take cutar da shi din yanzu ta tafi, ta daina cutar da shi, haƙurinsa shi ma ya daina hauhawa, shi yasa abin ya tafi. To ai kaga kakki nuna takabburanci, shi ma kar ya nuna takabburanci. Idan aka samu wannan za a samu matsala. To sannan sai abu wanda yake kamar yadda na ce na biyun ƙarshen, taimakekeniya. Wannan taimakekeniya din dole a tsakaninku akwai taimakekeniya. Idan ya fuskanci akwai kyashi, ke ma kika fuskanci akwai kyashi, zaka ga wani lokaci idan da kyashi da dai da safa sai a wawware hannun safa da kuskure a ciki, ai ya fi ƙarfin wannan, za a gyara masa komai wanda za a iya.
Kar ya ce zai wawware, zai haɗa komai wanda zai iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musharaka cikin mihnatul bait, mihnatu baitihi. Aisha radiyallahu anha ta faɗi manzo Allah a cikin harkokin mata na cikin gida na aikace aikace yakan sa hannu shi ma ya taimaka musu, a yi taimakekeniya. Kaga kololuwa kenan. To idan ya shafi wani abu na ci gabanta wanda tattalin arzikinta zai bunƙasa ko iliminta zai bunƙasa ko wani abu wanda wani ci gaba ne za a janyo a ji ana a wani guri, ita ba ka son nata, to akwai matsala. Shi ma na fuskanci irin wannan, ina ma ciki, har yanzu ba mu gama warware matsalar ba, har yanzu akwai ta. Wata ita ma tana nan, sai mijin saboda bai ɗauki sharu ya sai da gidan nan zai zo. Wallahi da ta watso shi ni na fara zaman kes ɗin nan. Wallahi yana zuwa aka tambaye shi ya sayar, ce nata ne a gaban mu, wai nata ne da kuɗinta ne da ta ce to haka kace, ta ce to kai in na kuma zan yi da babana. Mata kenan ai, shi abin ai a ganin sa zai karairaye ta zuba a aljihu ya gaba. Yana faɗan haka na ga sharu yayi cas. Wallahi hankalinsa ba a jikinsa yake ba, sai ɗaga zaman maka da tattubure ku sai da aka rabu. Kaga wannan yana kai zaka ga abu ɗan ƙarami, ashe menene? To har yanzu ana nan ana kai ruwa rana, har yanzu shekarar za ta kai 6 ko 7 an gama. Saboda ita tana gaya kamar ita sai makociyarta ce za ta faɗa mata labarin sai da gidan da suna ciki da 'ya'yansu nasu. Ai an gane wannan ko? To akwai irin taimakekeniya da shawartar juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma duk da wato wahayi da ake masa da ƙarfin ra'ayi da yake da shi da komai, Ummu Salama ta ba shi shawara kuma ya bi. Sanda fa in usirtum famastaysara min alhadayi, an katange su bisu shiga Makka ba, ya ce ayi aski, sahabbai bisi ba, ya shiga yana ta me ya same su ne? Ta ce masa ai shawara ka je ka fara, suna ganin kayi za su fara, ba shawarar ta ya ɗabbaka ba kuma sahabban su kai. To kaga ai suna da ra'ayi, ana shawartar su. To a dinga zama ana taimakekeniya a tsakanin juna. Sai abu na ƙarshe wanda yana da muhimmanci sosai, rashin yaɗa sirrin juna. Karki yaɗa sirrinsa, kar ya yaɗa sirrinsa. Nassi ya tabbata mafiya sharrin halitta a matsayinsa a gun Allah ranar alkiyama, namiji da mace wanda shi zai kutsa zuwa gare ta gurin mu'amala ta jinsi, ita ma haka gurin mu'amala ta jinsi, amma a ƙarshe sai ta je ko kuma shi yufshi sirraha ko kuma ita tufshi sirrahu, ta je tana yaɗa sirrinsa ko yana yaɗa sirrinta. Kaga har idan zai wuce wasu mata dai gashi da suturarsa da komai da kayansa, har da an waya ya sa dan ya katange da rigarsa da komai, amma an san yanayin tumbinsa saboda ta faɗa, an san kaurin mararsa, an san cinyoyinsa, an san nauyinsa da rashin nauyinsa, an gwada ma yadda yake in ya tsinci kansa a wani hali, har sai ka gan shi kawai dai da tufan ne ce ga mutumin can, ma'ana ga mutumin sai fafa a banza kawai. To kaga wannan masu yin wannan su ne mafiya sharri halitta a gun Allah ta'ala a ranar alkiyama, a matsayin da za su tsinci kansu matsayi ne na mafiya sharri. Shi ma haka soko zai je yana faɗan mu'amala irin wacce ta shafi wannan. To wannan in kana neman wawa wanda yake cike da jahilci, in ka samu wannan matar ko ka samu wannan mijin wanda suke yaɗa wannan sirrin, to ka koma ka huta. To insha Allah saboda yanayin lokaci, wayannan su ne kaman 'yan shawarwari ƙwaya 9 wanda na ɗan tsakuro na bayar, wanda insha Allah in dai an ɗan riƙe su to alaƙa ta zamantakewa ta aure za ta kyautata. Allah ta'ala ya ba da zaman lafiya. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
To jazallahu shaykhana khairal jaza. Allah Ubangiji ya saka wa babban malamin mu da alkhairi. To duba da yanayin lokaci, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nemi alfarma malam da ɗan rufe mana.
نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن Allah madaukin sarki ya sa musu albarka. Abinda za mu iya cewa kenan, kuma da kuka zo kuka halarta, abinda duk kuka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, da mu da ku baki ɗaya. Allah ya muku albarka. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salami wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يطهر قلوبنا من الحسد والحقد، وأن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا، وأن يرد عنا شر الحاسدين وكيد الماكرين، إنه سميع قريب مجيب. إنه سميع قريب مجيب.